Jama'a, assalamu alaikum. Wata kotu a Masar ta ba da umarni a saki 'yan jarida Al Jazeera biyu waɗanda ake zargi da taimaka ma jam'iyyar Muslim Brotherhood. Rasha da Ukraine sun kulla yarjejeniyar tsagaita wuta da janye manyan makamai bayan share wuni guda a birnin Minsk da ke ƙasar Belarus. Fashewar kamfanin sinadari a ƙasar Spain ya jawo hadarin hayaki a kusa da birnin Barcelona. An samu fashewa akan wata masana'antar haƙo mai da ke cikin teku, lamarin da ya yi sanadiyar rayuka akalla mutane uku da jikata 10. A ƙarshe an samu mutuwar mutum guda, sannan da yawa suka jikata a ƙasar Peru lokacin da jama'a suke zanga-zangar adawa da haƙar iskar gas da ake yi a ƙasar. Salamu alaikum.